Ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa bid'a 1960, a 1970 sai ta canja. In an zo 1980 sai a zo da sabon model. To balle 2000.
To ‘yan uwa, kafin ya ci gaba da Allah, ku lura a nan ya ce an zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce daga baya kuma an ɗan ji gajiya, in an ɗan ji gajiya sai a ɗan sa waƙe-waƙe haka a ciki, sai a dinga la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ma'ana sai ya ce kun ga ita bidi'a, me ma'anar bidi'a a gurinsa? La ilaha illallah. Ta bayyana ko bata bayyana ba? To kai ba wahabi dabba wawa da ka ba su hankalinka ka zama toki dawo ne kana bin su da sunan suna sada ka da sunna. Da sai ku tambaye shi a gurin, idan wannan ya zama shi ne bidi'a, la ilaha illallah ta zama bidi'a, to ina sunna? Tunda bai da wani abu a makofin la ilaha illallah in ba addinin gidansu zai ɗauko ya kawo mutane ba. Wannan addinin manzo Allah ne. Da ya kamata ku tambaye shi a gurin da la ilaha illallah ka ce wannan shine bid'a, har da cewa bid'a tana caccanzawa, inda kana son miyan yakuwa wata rana sai ka ji matsalar wai daga ƙwaƙwalwa yake. La ilaha illallah ta zama bid'a da bakin ta, gashi kun ji da bakin sa ya ja ya ce muna zuwa muna zikiri muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce daga baya kuma sai aka canza, sai aka fara la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah. Sai ya ce matsalar bid'a tana canzawa. Me bid'a a gurin su la ilaha illallah? Me bid'a a gurin su la ilaha illallah? Gashi ne, gashi da bakinsa Allah ya watsa shi, da bakinsa gashi. To kai yanzu kana da hankali, ka san kana da tunani, in dai kai ba ma iyayenka zina suka yi suka haife ka ba, la ilaha illallah ka zo suna dora ka suna ce maka ita ce bid'a, kuma ka ɗauki tunaninka ka ba su, in ba kai wawa ba ne ba ka da rabon duniya da lahira. La ilaha illallah ta zama bid'a, gashi ne da bakinsa, gashi. Bari ƙara danna ya uwa ku ji. Gata, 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 alhamdulillah, gata, bari a ƙara danna a ji. Gata.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara gajiya. Sai aka ce to a ɗan rinka haɗawa da yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja sai koma la ilaha illallah, la ilaha illallah Allah. Ba fa aka samu ko hadisi ba. Shi yasa daga cikin matsalar bid'a shine tana canjawa. Domin daga ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa. Ko ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa bid'a na
Kai ka san wahabiyanci kawai addinin iskanci ne, addinin buɗe baya wahabiyanci tabbata. Ni na rasa wannan tunani al'ummar manzala, ina waɗannan matsala suka ji hankali? La ilaha illallah ta zama bid'a. Kuma wani da kamar wani matsalar daga ƙwaƙwalwa ne, in kana son miyan taushe sai ka zo kana son miyan kuka. To ina laifi yau? Ai kamar Qur'ani ne, in da wanda aka fara zagi a wannan ɓangaren Kabiru, sai ka fara zagi masu cewa wannan yana jin karatun Sudais, wannan yau kuma yana jin karatun Shuraim, wannan yau yana son karatun Kusari. Wani zaka ji ya ce Kusari ne fi mai daɗi, wani zaka ji ya ce Sudais ne fi mai daɗi, wani zaka ji ya ce Shuraim ne fi mai daɗi, wani zaka ji ya ce mai ya ce kaza ne fi mai daɗi. Ga su nan masu karatu mabambanta, amma dukkan su Qur'ani suke karantawa. To la ilaha illallah idan na zo ina furta ta, ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani ya zo yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani ya zo yana la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Wannan canjin shi yake gwada bid'a ne ba bid'a ba ne. Kamar yadda ka samu masu karatu ruwayoyi mabambanta, haka ita ma la ilaha illallah wannan ka daina la ilaha illallah ta zama bid'a ko wahabiya. Aw kufrun billahi man qala abdun mukhlisan la ilaha illallah aw Ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu in yakun zaya ayyuhan nasu kufran falzamu kufra ta wa huwa. Ya zama kafirci mutum ya ce la ilaha illallah. Bari ku ji kalmar kafircin yanzu zai faɗa. In ya faɗa, to a nan ne mu kuma za mu gwada muku suwaye hakikanin ahli sunna, za mu rikito mai hadisai, zai sha mamaki. Eh, zai sha mamaki. Bari ya ƙara sa. Kun ji dai a nan ya kun ga yadda ya faɗa ko? To bari ku ƙara sa.
1960, a 1970 sai da canja. In an zo 1980 sai a zo da sabon model. To balle 2000. To sai in Izala suka fara wa'azi suka ce ba haka ake zikiri ba.
Yawwa, kun ji ba? Yan izala sai suka fara wa'azi, sai suka ce ba ka ake zikiri ba. Ma'ana kun ga izala ta zo da ne, ta zo ta yaƙi la ilaha illallah wa shahida shahidun min ahliha. Kun ji ba? Izala ta zo ne tunda ta samu yadda ni ka muna la ilaha illallah, sai suka ce ba haka ake zikiri ba. Ma'ana mai izala ta zo yi, in ji Kabiru, ta zo ta yaƙi la ilaha illallah. Shine ma'anan maganarsa. Ko ku ko ku zuwa ga yake nufi ba a sa shi ma daga bari ku ji daga ƙarshe zai faɗi cewa wanda yake la ilaha illallah kafiri ne. Wallahi za ku ji, za ku ji yanzu, bari ku ji, za ku ji, za ku ji zai kafirta mu ƙwarai da gaske.
Sai kuma bala'i bala'i la ilaha illallah la ilaha illallah. Muka ce ba za dai mu daina wa'azi ba. Muka je ci gaba da
Wai kun ji sun faɗa da suka zo suka yi mu bar la ilaha illallah. Sun yi mu daina la ilaha illallah, sun yi mu daina, sai muka yi mu daina la ilaha illallah. Har muka zo muna faɗa la ilaha illallah, na faɗa a yanka ni. Sai suka ce ba za dai mu daina wa'azi ba sai mun yi ta gaya muku ku bar la ilaha illallah, sai kun bar la ilaha illallah. Mu kuma muka ce ko za su yanka mu ba za mu bar la ilaha illallah ba. Wannan fa daga bakin izala ne, ba daga bakin mu ba, daga bakin izala. Gani gani kun da yake ko? To ku ci gaba da shi, bari ku ci.
Wannan ne da bid'a ake ba irin da sunna ba. To daga nan sai ƙara canja.
To kun ji ya ce wannan bid'a ne ba irin na sunna ba. To da abu ɗaya kawai zai yi muku a gurin duk ɗan izalar da ya zo ce wannan la ilaha illallah na bid'a ake yi ba na sunna ba ne, ya ce ba mu na sunna mu ga ya ake yi, ka ba mu na sunna ba ta da hankali ba. In ma daga nan a cikin masu comment akwai wanda zai taimake mu, akwai wanda zai taimake mu ya gaya mana cewa la ilaha illallah wannan da kuke yi na bid'a ne, da Allah ya haƙuri, ba za ki za ka yi ba, kar ka jawo shi, kar ranka ya ɓaci, ba matsalan faɗa ba ce. Rubuta mana a comment ga la ilaha illallah na sunna ta mu mun ji ta bid'a, aka ce ta bid'a, to rubuta mana irin ta sunnan kai in kana da shi, rubuta. Shi ma da yawa gurin haka ya tsallake bai ba su, ma'ana ya dai an bincike mutane daga cikin la ilaha illallah ba shi kun ji ya faɗa yi. To mu ci gaba da jinsa.
Sai koma Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemi ya jawo shi.
Ka gani ko? Yawwa, sai ya faɗa ya ce gashi daga batun abin da ake ya ce mun zo muna Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi. To na mu da tsinannen gemu ka wannan gemu, inda da abin da zai burge ni ba zan so bin sirayen tara su sai ta taje wannan gemu ba. Tun da yana da kyau in haska wa mutane wani abu, bakin gemu muke wani ba yadda ga akwai shi a fuska na da ba na so da sai abin nan. Amma gemu irin wanda annabi ya tsinewa a cikin hadisi shine ba ma so, ma'ana gemu wahabiyya shine ba ma so, tsinannen gemu. Da aka yi haka muke wallahi da gaske, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya ji da haushi. Eh, in ka ga dama ka ji haushi, in ka ga dama ka mutu, in ka ga dama ka rayu, ba za mu bar la ilaha illallah. Da ita ka gan mu muna daɗa faɗa, muna daɗa maimaitawa, la ilaha illallah alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'asu insha Allah. La ilaha illallah, da ita za mu rayu, da ita za mu mutu, da ita za a tashe mu a ranar kiyama insha Allah. Za mu tashi mun fito daga kabarinmu, kai ka fito, mu ga in mun je kai ka fito da dangalallen wando a kabari, inda wando ba kenan, inda a tashi da wando misali, kai kuma ka fito da dogon gemu, mu kuma mu fito muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka fito da dogon gemu, mu fito da la ilaha illallah, mu ga waye zai tafi aljanna, waye zai tafi wuta. Mu ga waye zai tafi aljanna, waye zai tafi wuta. In ka isa ga maganar kenan.
Da muke mu babu kullum muna faɗa malamu suna da kaza, suna da gemu, suna da kaza, amma dai ba tsinannen gemu wanda a ƙasan gemu an kunshe kin la ilaha illallah, ana faɗa da la ilaha illallah, wannan ciyawa ma ta fi shi amfani. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, ciyawa ma ta fi shi amfani. Wannan muna faɗa yawwa. Da haka da gaske ne mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi gaskiya ne. Eh, Allah ya tsine wa gemun da yake faɗa da la ilaha illallah. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, Allah ya tsine masa, ciyawar masara ta fi shi. Ba haushi za ka ji ba, ka yi bindiga, ka yi bindiga.
To yanzu wannan da Allah yake ba kwa sa ba. Dan me yake? Dan me yake mai haushi? To me yake mai haushi amma kai kuma ka zama dan wuta riban da wuta.
Ka ji ba, kun ji ba? Dan Allah yake. To ai kai ka mance ne a farkon maganar ka Kabiru cewa kai me ke kun zo kuna cewa a bar la ilaha illallah. Ashe da ku zo kun ce a bari ba, da me yi zai jawo shi ya ce me gemu ya ce da bar la ilaha illallah. Ai da ba ce a bari, wannan shine maganar da ake yi. Sannan kuma ya ce me gemu ya jawo shi amma kai kuma ka zama dan wuta ba.
Dan me yake mai haushi? To me yake mai haushi amma kai kuma ka zama dan wuta riban da wuta.
To wannan da take muku ciwo ko ba ya ku faɗa wallahi tsinannen gemu mun faɗa tsinannen gemu. Wallahi ita ce take muku abu take sa ku kule ku kule mun faɗa tsinannen gemu da ba la ilaha illallah a cikin ciyawa ta fi shi. Ni na taɓa gemu kace kace, ni na taɓa gemu kace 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 kaza kai fushi kai kaza, kai kuma ka taɓa la ilaha illallah. Tsakanin da Allah da wanda ya taɓa la ilaha illallah, wanda ya taɓa gemu waye in fajircin ne waye tsakanin da Allah? Ni taɓa gemu kuma gemu na faɗa gemu mai faɗa da la ilaha illallah, amma gemu wanda ba ya faɗa da la ilaha illallah, gemu na sunnar Manzon Allah, wannan ba wa faɗa da shi wallahi, wallahi ba wa faɗa da shi. Mu da gemu wahabiya muke faɗa, da gemu wahabiya muke faɗa, a gane da gemu wahabiya muke faɗa. Malam Kabiru, da gemu wahabiya muke faɗa ba da in mun zo muna la ilaha illallah. Ashe to ya ba zan tsine wa gemu ba ne gemu ya zo yana cewa ban la ilaha illallah. Ashe wanda ya zama tsinannen gemu, ya zama tsinannen gemu. Da aka maganar da ka faɗa waƙar da ka ja gaskiya ne. Mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi ba gemu ban ka ga dama ka gemu ka kai ta mai kitso kamar yadda Yahudawa suke wa gemu kitso. Mu gani, mu gani. Dan haka magana ce guda ɗaya, shi dai kun ga shi ya jawo har rawa yake yana ɗaga kafaɗu, kar ka jawo shi. To yanzu bari mu tafi zuwa alfaisalul fariq bainal haqqi wa zandaqati wa bainas sunnati wal bid'ati. Bari mu kawo alfaisalul fariq, abin da zai bambance mu da mu da ku. Gashi yanzu za mu karanta. Ina kai da wajiya kake wanda na sai yanzu kun yi tsuru tsuru, gashi nan kuna ta kallo. To kaji yawwa, ka ji ga alfaisalul fariq, ga annabi. In sunna kake ka rubuta Allahu akbar, na dawo sunna na bar wajiyanci. In sunna kake ka rubuta, in ko ba sunna kake yi ba to kar ka ji halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ne. Kar ka ji haushi na, zan faɗa abin da manzo Allah ya faɗa ne. A gurguje ba wani ba lokaci, gashi ga hadisai, ga hadisai. Ba in dai sunna kake, in dai sunna ne, sai kuma wani abu kake ba sunna ba, wahabiyancin ka kake bi, to shikenan. Allah ya ƙara lafiya da dan albarka annabi wahabiya, Allah ya ba ku lafiya. Ga hadisi na farko, hadisin da al-Imam Hakim ya fitar da shi kuma ya ce hadisin nan sahihul isnadi. Al-Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito ya ce hadisun hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sayyidina Jabir, an Jabir radiyallahu anhu, daga sayyidina Jabir Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa Allahu akbar. Annabi zai hukunci, zai raba tsakanin mu da wahabiyawa yau. Ga annabi ya rage maka kai da ko kar ka yadda. Afdalu zikiri wa afdal, a manzon Allah ya ce afdalu zikiri, mafi girman zikiri wanda babu irinsa, la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah. Mun faɗa kun ce yan bidiya, kun ce faɗan la ilaha illallah bidiya ne, kawo mana sunna. Mu ga sunna. Kun ji hadisi na ɗaya, manzo Allah ya ci gaba da cewa wa afdalu du'a alhamdulillah, Mafi girman du'a'i shine alhamdulillah. Hadisi na ɗaya, hadisi na biyu, hadisin sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin, wanda Imam Hakim da Imam Ibn Hibban suka rawaito mana. Yace manzo Allah ya faɗa musu a hadisi, Allah hadisul qudsi, Allah ya gaya wa Annabi Musa, qala Musa, Annabi Musa ya ce ya Rabbi ya Ubangiji, ya Rabbi ya Ubangiji, in ji Annabi Musa ya ce ya Rabbi ya Ubangiji, allimni, Allah ka sanar da ni shay'an wani abu, azkuruka wa ad'uka bihi, wanda zan yi zikiri in ambace ka da shi, zan roƙe ka da shi. Qala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah, je kai ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce ka je kai ta faɗan la ilaha illallah. Qala, Annabi Musa sai ya ce kullu ibadika yaquluna haza, Allah duk bayinka suna faɗan haka. Qala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa amiruhunna ghayri wal aradin as-sab'a fi kaffatin, da a ce sammai bakwai gaba ɗayan su, da a ce za a samu wanda ya su ba ni ba, da ƙasai bakwai gaba ɗayan su a haɗe su, sammai bakwai ƙasai bakwai a haɗa su fi kaffatin, a ɗora su a gefe ɗaya tafi ɗaya. Wa la ilaha illallah fi kaffa, a samu la ilaha illallah a ɗora ta a gefe ɗaya. Malat bihin da la ilaha illallah ta rinjayi sammai bakwai da ƙasai bakwai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah za yi ta faɗanta. Ba gemu wani ga dama gemu ka ba iya haka ba, ka sako shi a kafaɗa. In mun kalle ka mu ce in dai gemu za ka zo da shi ka ce mu la ilaha illallah, za mu ce da kai da gemun ka Allah ya tsine muku albarka. La ilaha illallah, wa ya ce mu faɗa? Annabi Muhammadu. Wa ya ce mu faɗa? Allah ya ce mu faɗa. Ya rage maka ka yadda ko ka yadda, wannan kuma damuwanka. Ka yadda ko ka yadda, wannan ruwanka ba zai canza abin da Allah ya yi ba, zai canza abin da annabi ba. A nan ne za mu gane mai bin sunnar annabi da kuma mai munafurcin da'awan sunna. A faɗi Allah hadisin annabi ka jawo shi kai zaki, munafiki ne kai, munafiki ne kai, munafiki ne kai. Yawwa yawwa. Bayan haka hadisi na gaba, ya uwa ga hadisi na gaba ko? To bari ku ji wannan hadisin, shi kuma hadisin Abi Dharr ne radiyallahu ta'ala anhu. Ku ji girman la ilaha illallah. Dan haka wanda ya sake yake cewa zai maka da la ilaha illallah, wannan jahannama zai dora ka, domin la ilaha illallah tana kankara zunubi, tana kan duk laifin da kai, la ilaha illallah koransa take, har shirka koransa take. Dama daga ta shigo ta kori shirka, to ballantana abin kasan shirka. La ilaha illallah koran komai take, har shirka ba ta bari. Ita da tikitin aljanna ne. Kuji hadisin al-Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tarar manzon Allah yana bacci, na je na dawo, na je na dawo. Dan manzon Allah ya tashi sai ya ce ma min abdin, babu wani bawa qala da zai dinga faɗan la ilaha illallah, yana cewa la ilaha illallah, thumma mata ala dalika, har ya mutu yana faɗan la ilaha illallah, illa dakhala aljanna, fa ya shiga aljanna. Kai kuma malam Kabiru ka ce mu bar la ilaha illallah, baka kuma babu wanda za mu yi ba a makwafinta. Mun faɗa ka ce la ilaha illallah da muke faɗa bid'a ne, shi kuma ga annabi yana gaya mana, ga annabi cewa ya ku faɗa kawai, duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu yana kai zai shiga aljanna. Qultu, Abu Zarr sai ya ce, sai na ce wa annabi, wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina ko yayi sata? Qala, manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, in yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Qultu, na ƙara cewa annabi, wa in zana wa in saraka, annabi ko yayi zina yayi sata? Ƙara ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, in yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Qultu, na ƙara cewa annabi, wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata, in yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata, in yana cewa la ilaha illallah zai shiga aljanna, ala ragmi anfi Abi Dharr, ko Abu Dharr baya so. Ya rage maka wa haƙƙi ka ba annabi. Na wani mawaƙi ya ce ko abin liman ko a canza masallaci, to annabi ne liman, ka bi shi ko ka canza masallaci, ma'ana ka ba annabi ko ka canza addini. Wallahi wallahi, ka ba annabi ko ka canza addini. Eh, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abin shi kawai. Mu ne ahli sunna, to ga sunna an kawo. Za mu ga munafiki mai dangalallen wando da dogon.
Dogon gemu kai zaki, mun gano ka, mun maka stam, sunan ka munafiki. Eh, munafiki, sunan ka munafiki. Saboda ga annabi an kawo kai, an karanta hadisin annabi, kai zaki, sunan ka munafiki, sunan ka munafiki. To bayan wannan hadisin, ga hadisin wanda al-Imam Bukhari ya ƙara rawaitowa, hadisin Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce: yakhruju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi wazn sha'ira min khair, wa yakhruju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi wazn burra min khair, wa yakhruju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi wazn zarra min khair. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari. Manzo Allah ya ce wanda a zuciya, wanda ya ce la ilaha illallah, yake faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, annabi ya ce kana faɗa a zuciyarka akwai ƙwayar zarra na alkhairi, kai akwai kamar duban shinkafa, ko akwai kamar ɓawon shinkafa, ko akwai kamar ƙwayar zarra a zuciyarka na imani, annabi ya ce duk za a fitar da su daga wuta. Annabi ne ya faɗa, ba shi Tijjani ba ne. Ka yawo kan durdu gemun ka ba inda zai kai ka. Malam, dawo kan la ilaha illallah, dawo. Ba ni ba ne, kar ka yi fushi. Kwantar da zuciyarka dan Allah, kwantar da zuciyarka. Annabi ka zage ni da dai isar da saƙon annabi, ka zage ni, me na maka? Me na maka? Me na maka? In ce annabi ya ce ka zage ni, kana da hankali? Sai ka iya fita a musulunci. Shi ne ya kawo, ya ce ana cewa la ilaha illallah, ya kawo hadisi, bai kawo hadisi ko ne bai, ni kuma na kawo nawa. Kanan da za ku gane Ahlus sunna na gaskiya. Kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Ba fushi ba ne. Ku Allah, ku annabi, ku kwantar da hankalinku. Wannan hadisi kenan ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara faɗa a cikin hadisin da al-Imam Bukhari ya fitar, ya ce: fa inna Allah qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramtawa wutan jahannama naman wanda ya ce yake zikiri, yake la ilaha illallah, yana neman yardan Allah. Allah ya haramta masa, ya haramta masa wutan jahannama. Duk wanda yake faɗan la ilaha illallah, wanda Allah ya ce Allah ya haramta wa jahannama namansa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun faɗa, ku yanka mu za ku iya. Mun faɗa, ku yanka mu za ku iya. Annabi ne ya ce mu faɗa. Tun ba ka so ka zama arne ka musanta maganar annabi, ka zama arne, sunan ka arne kawai. Ka musanta, ka yi daɗi, ka zama ba kuwa na ni sako da wani isar ba daga Jawahirul Ma'ani na nemo su ba. Ka kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Al-Imam Malik ya rawaito cikin muwaddansa da sanadinsa daga Talha bin Ubaydillah bin Karizin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: afdalu du'a yawm Arfa, mafi girman addu'a ranar Arfa, in ji manzo Allah ya ce shi ne afdalu du'a, mafi darajar addu'a shi ne du'a yawm Arfa, addu'a da aka yi ta ranar Arfa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, mafi girman abin da na faɗa ni da annabawan da suka wuce kafin ni, in ji manzo Allah ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wannan ita ce mafi girman addu'a, in ji manzo Allah ya ce duk annabawan da suka gabata ba su taɓa samun wani abu da suka faɗa mafi girma, mafi daraja. Haka ni, in ji manzo Allah, ban taɓa faɗan abu mafi girma, mafi daraja ba saboda la ilaha illallah. Ka zaɓi ɗaya, ko izala ko annabi. Ga annabi a dawo da izala, ko zaɓi ɗaya, ya rage maka, zaɓin ka ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Yau mu mun faɗa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ne. Al-Imam Ahmad ya rawaito cikin musnadinsa, cikin Musnad nasa da sanadinsa, an yi ala bin Shaddad qala, ya ce haddathani Abi Shaddad bin Aus wa Ubadah bin Samit, yake cewa hadir yusaddiqu wa Ubadah bin Samit hadir yusaddiqu, ya ce babana Shaddad bin Aus ya gaya mun ga Ubadah bin Samit yana gurin kuma yana gaskata shi. Suka ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabon manzo Allah suka ce mun kasance wata rana a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, manzo Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hal fikum gharibun, shin cikin ku akwai bako? Manzo Allah ya tambaya, hal fikum gharibun, shin cikin ku akwai bako? Yani Ahlul kitabi, manzo Allah yana nufin Ahlul kitabi. Fa qulna, wannan sharhin baya cikin hadisin, masu sharhin da suka yi. Fa qulna la ya rasulullah, muka ce duk cikin mu ba bako ya rasulullah.
Fa amara bi ghalqil babi, annabi sai ya ce to a rufe ƙofa. Da aka rufe ƙofa, wa qala, sai ya ce irfa'u aydiyakum, kowa ya daga hannunsa, ku daga hannu, ni ma ina ba ku da isnadi, kai ku daga hannu, kun ji yadda ake ba da dariƙa gata, ku daga hannu. Suka daga hannu. Bayan sun daga hannu, manzo Allah ya ce wa qulu, ku ce in na faɗa ku faɗa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wannan hadisin manzo Allah ya ce su daga hannu, suka daga hannu, suka ce farafana aidina, sun ce bidi'a ne ba za mu yi, suka ce farafana aidina, sai muka daga hannu musa'atan na wani tsawon lokaci muna ta cewa hannunmu yana sama, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Summa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu, annabi sai ya sauke hannunsa. Summa qala, sai manzo Allah ya ce ya laƙana musu la ilaha illallah kenan, sai ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah, Allahumma ba'astani bi hadhihi kalma, Allah kai ka turo ni da wannan kalma ta la ilaha illallah, wa amartani biha, ka umarce ni dinga yawan fadanta, wa wa'adtani alaiha aljanna, kaman alƙawari din mai la ilaha illallah zai shiga aljanna, wa innaka la tukhlifu al-mi'ad, ni kuma na yi yaqini Allah baka saba alƙawari, duk wanda ya faɗe ta yake maimaita ta, Allah ka sa shi aljanna, in ji annabi. Idan Allah ya mu annabi, annabi za mu yi ta maka ciwo ko kai ka jiyo wannan kuma damuwanka ne. Allah ya tambayi suna gemu la ilaha illallah. In ka ga dama ka share fuskan ka dal ba komai, ka riƙe la ilaha illallah, ka riƙe la ilaha illallah. Gemu ba dole ba ne, sunna ce gemu, amma sunna ba ku gane ba irin ta izala ba, in gemu izala ne tsinannen gemu ne, ka kar ma ka aji, kar ka aji, in dai gemu izala ne tsinannen gemu ne. Amma in sunna ce ta annabi gemu wannan sun fada ashratu min al-fitra, sun kawo abubuwa da yawa, kaga dama ka bar shi, in kaga dama ka aski ba komai, malamai sun yi ba babu wani magana, bar shi. Wannan saɓani ne na malamai, amma hadisi abin da ya tabbatar gemu yana cikin sunnoni ne. Sunnoni nawa ne kuma su izalan ba sa yi suka bari. Dan haka in gemu izala ne ba kar ka bar irin gemu izala, amma in na sunnar annabi ne ka bari in ka so. Yawwa, tunda kuma ya ga abuwa ne sai su ce wa yau, tunda ni na tabbatar ko gemun nan nawa ya fi na Dakta Jaki yawa, ko wannan gemun nawa ai ya fi na Dakta Jaki yawa. Kun ga alal akallin ma gemun na yana gemun sunna ne yana fi Dakta Jaki kusa da sunna. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ku sa da al-Imam Tabarani ya rawaito cikin mujamin sa kabir kenan. An Salamata bin Nufail qala ja'a shabun fa qama bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani matashi ya zo sai ya tsaya a gaban manzo Allah, fa qala bi ala sautihi, sai ya daga muryarsa yana faɗa ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita, annabi, shin kana ganin man lam yada sayyi'atan illa amila bi illa amilaha, wanda bai bar wani mummunan aiki ba sai da ya aikata ta, wala qati'atan illa rakibaha, bai taɓa barin wani kuskure ba face sai da ya aikata wannan kuskuren, wala ashrafa lahu samu fama fawqahu illa iqta'u bi yaminihi, walau qusimat khatayahu ala ahli al-madinati lagamaratu. Ma'ana wannan saurayin ya zo wajen manzo Allah yana faɗan wannan maganar cikin kuna, har yana cewa annabi, kana ganin wanda zunubinsa ya kai in an ɗauki zunubin nasa gaba ɗaya aka raba wa mutanen Madina zunubin, sannan zai mamaye mutanen Madina gaba ɗaya? Yake tambayar manzo Allah ya ce ya zai? Fa qala annabi, bari mu ji hukunci. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aslamta, ka musulunta, aw anta muslimun, ko kuma dai kai musulmi ne, ma'ana ka miƙa kai ko dai kana kiran kanka musulmi ne. Qala, sai ya ce amma ana, ni dai ya Rasulullahi, fa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana na yarda da la ilaha illallah, ina faɗanta. Manzo Allah sai ce ka yarda da la ilaha illallah? Ya ce to izhab, tafi, faqad baddala Allah sayyi'atika hasanati, Allah ya canza munanan aikin kan nan da zunubin da kake ganin zai kai, wato zai raba, a iya raba mutanen Madina, Allah ya canza ya koma duka sun koma kyawawan ayyuka. Qala ya Rasulullah, sai matashin ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce wa gadarati wa fajarati, yanzu dan na faɗi la ilaha illallah an shafa zunubi na tare da yaudara na da fajirci na ɗin nan, annabi duk kana ganin an share? Ƙara manzo Allah sai ya ce wa gadaratuka wa fajaratuka, la ilaha illallah ta ɗauke maka komai tare da fajircin ka tare da yaudaran ka duk ta kore. Salasa hasu manzo Allah yana faɗa.
Fa wannan shahu, wannan matashin sai ya juya yana tafiya yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya ji girman la ilaha illallah. Marwaci hadisin ya ce falam azal asma'uhu yukabbiru hatta tawara anni aw kafi anni. Yace ban gushe ba ina jin wannan matashin yana takabbara, yana takabbara har sai da na daina ganin sa yana, saboda manzo Allah ya ce la ilaha illallah ta ɗauke maka komai. To da mu da ku waye Ahlus sunna yanzu? Da mu da ku waye Ahlus sunna? Tunda dai ku an faɗa kun ce la ilaha illallah ana faɗa da ita, ga ta haka kuka faɗa cewa la ilaha illallah yan dariƙa an gansu suna la ilaha illallah ga ta.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara tafiya. Sai aka ce to a ɗan riƙa haɗawa da yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja sai kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Ba fa aya aka samu ko hadisi ba. Shi yasa daga cikin matsalar bid'a shine tana canjawa. Domin daga ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa.
Ma'ana kun ji ba daga cikin matsalar bid'a yanzu kun ga sun gaya muku me bid'a. Daga yau ka ji wani ya ce maka me bid'a, faɗa da la ilaha illallah gashi. Tunda sai ya faɗa ya faɗa ya ce ga abin da muke muna zuwa muna la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, me bid'a a gurin su la ilaha illallah ya bayyana. To ka kwaso wancan hadisan da na karanto su kuma yanzu ka haɗe su da maganarsa, ya rage maka zaɓi annabi ko ka zaɓi izala, bi maganar annabi ko ka bi maganar Kabiru, zaɓi ɗaya. Eh, mu mun ba ka zaɓi. Eh, inna hadainahu sabila ku imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Eh, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana abidun ma abattu. Yawwa, mu akan haka muke, mun san hanya, mun zaɓi la ilaha illallah, mun bar wahabiyanci, mun zaɓi la ilaha illallah, mun bar izalanci, mun zaɓi la ilaha illallah, mun bar salafanci. Mun yadda da abin da annabi ya faɗa na cikin hadisan nan, ku ce la ilaha illallah, mun yadda. Abin da su kuma wahabiya suke kai mun bar musu, ba mu yadda ba. Mun yadda mu ba annabi. Ba yadda muka taɓa ganin annabi ya ce faɗin la ilaha illallah bid'a ne. In kuma akwai wurin a kawo. Ka gama zagin ka ne baka isa ka ce wannan abun babu ba. Ka ƙaryata ka zama arni, ka bi ni ka zama ɗan ɗariƙa, ya za ka yi da mu? Bayan muka iya da mu. Ka ƙaryata sunan ka arni, ka bi ni ka zama ɗan ɗariƙa. Hadisai ba yadda za ka yi. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, ya ganar da su gaba ɗaya albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai rabo a cikin su Allah ya ganar da shi, wanda bai da rabo kuma Allah ya can ya ta raba shi da al'umma annabi sai can insha Allah. Mun gano mu ne la ilaha illallah akan ta za mu rayu, la ilaha illallah akan ta za mu mutu, la ilaha illallah akan ta za a tashe mu insha Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.